Ina ƙara tuni ga 'yan uwa musulmai, da yake kowa ya san abin da ake ce ma azumi, in ma baka sani ba to ana tunatar da kai. Azumi ibada ce ta Allah wadda Allah ya faɗi shi adda ita. Kuma dukkan ibadu suna da shaidannu, an samu su shaidannu banda azumi. In kana sallah ana sanin kana sallah, in kana zakka ana sanin kana zakka. Duka sharuɗan addini babu wanda aka kai. Amma shi azumi in kana yi in ba ka yi ba wanda ya sani sai Ubangiji da ya kawo. To shi yasa yake cikin wani nau'i na duniya wanda ga duk mai hankali ya kalli sura azumi da sai yadda Allah ya siffanta azumi, to shi ɗaya ya kalli ya isa zama duniya, ya isa wa'azi, ya isa abu da duk yake so ya ci. Misali, yanzu ga shi tun ƙarfe 4:30 ko ma mu ce 5:25 da ka tsaye da sahur har zuwa yanzu, ko ɗigon ruwa guda bai shiga baki. To in ba Allah ba da ni'ima ta yi da mu'ujiza ta yi, ta kaka za a iya ba wata azumi ba ka kai war haka ɗigon ruwa guda bai shiga baki?
Ƙara kama ma.
To amma yanzu baka da komi kuma kana jin ka wadata, Allah wadatar da kai. To shi ake son ka gane cewa kullum ka wadata ka tsaya ga Allah, Allah zai tsaya. Idan rana ta yi ka ji yunwa, sai ka gode ma Allah, ka tuna cewa wai haka bayin Allah ka ji waɗanda ba su da. Shi addalili wa'azukan azumi suna da yawa. Wani kai yini guda na kai ya awoyi 14 ko 16 ko 20 baka ci komi ba, ko 24. Balle ba su kai. Ƙarfe 5 zuwa ƙarfe 7, awa nawa kenan ma? So amma yanzu sai ka ga akwai bawan Allah da yana da ɗiya sun yi 30. Kuma wallahi sai ya kwana 3 ko ruwa ba sha gidan. Allah ɗaya sanar su. To baka san an yi ba. Sai ka gani ya hito cikin mutane bai iya magana saboda kunyar Allah, ka Allah ya ce ya kai ƙara ta ga wani. Shina nan shina ja sai wanda ya ga Allah yake da ɗaya na ɗaya abu ya bashi. Shi yasa ba a ma son ka bari sai an roƙe ka. Allah ya hore ma abin da za ka ba mutum, ka kamar shi ne daidai miƙa mishi. In ka yi haka wani baka san tsakani da Ubangiji. Wallahi akwai wanda in ka baya sadaka da ne wani har duniya tashi Allah bai bari ta kai. Akwai wanda in ka bashi da ne wani wallahi har duniya tashi baka talauci. Akwai wanda in ka bashi da ne wani wallahi har duniya tashi kaddara komai ba sa ba akan wannan bawa na Ubangiji. Kuma an turo shi na gare ka don a ga kana iya yi ko ba ka. Wani ma ba mutum ba ne, Allah sai ya mai da mala'iki mutum ko aljani don ɗaya a gwada ka. Amma sai ka ga mutanenmu kana da sa'in gumi uku cikin gida, amma kana nan zuwa za ka yi roƙon wani abu, ba gode ma Allah. Baka ma ba makwabcinka sa'i guda dawa ba, kuma ka san bai da. Ka so kankana ƙwara biyu, kana ganin kai ba ka da ba. To makwabcinka na nan ɓari shi ka so. Kai ƙwara biyu ka so, kana kukan ba ka da. To makwabcinka ɓarin kankana ya ka so, kuma in ya same ta ishe shi. Na sha misali da mu Zoramawa, in ce mu yanzu duk wanda ka ba 300 cikin Zoramawa, ka gama da shi, balle naira 500. Lokacin da aka sayan bula, in ka sai bula naira 100 ko 200, Allah, sura ɗaya muka sayan, babu ruwanmu da sauran. An zuba ta ishe ka, ciki ɗaya tashi. To amma yanzu fa, ka ga mutum da rabin gyangen gero, shina da rabin buhun shinkafa, amma yana nan gida gida yana roƙo don bai gode ma Allah da abin da Allah ya bashi. Amma kuma ga wani nan tare yake da shi, makwabci ne na, wallahi bai da ko sa'i guda ko bai ta wurin kowa ba. To ka dawo misa ba ka ɗiba, ka ɗibi sa'i guda ka ba makwabcinka na shinkafa. Ka gani, wallahi Allah ya alƙawari, kuma rantsuwa Allah ya ba ma alƙawari ba, rantsuwa yi. Da dukkan bai siya ba. To da dukkan yi ba da rabin sai ka ba da sa'in nan guda, wallahi rabin buhun ka bai karewa sai Allah ya kawo wani ko da sama na koya.
To ka gama.
Sai ka ga ana ta ƙoroniya, mutum na da 'yan dubu cikin aljihu, bai iya ɗaukar 300 ko 200 shi ba makwabci ne. Kana da 3,000, ka tabbatar da la'asar ta yi, ka tabbatar da kai 3,000 sun yi ma burin baki, har ka rage naira 500 ko naira 1,000, amma ba ka iya ɗaukar ɗarin nan biyar ka ba makwabcinka, ka bari Allah ya baka gobe. Gani haka, a in ka kwana baka da ko kobo ne ya ci. To da an ka yi ka, ka taho Zindirwa, ka sai da ka taho ko ka sai da bayan so ka girma da kai. So So ya kamata mu ji tsoron Allah, mu taimake mu. Kowa na da abin da zai taimaka. In Allah bai ba ka kuɗi, to ya baka ilimin da za ka taimako waɗanda ya kamata ka taimaka.
Allah ce ya kashe mana abin.
Idan baka da wannan ilimi na wa'azi, to yana da kyau kila Allah ya baka ƙarfi.
A kashe bayani ya
Allah shi ƙara ma lahiya.
Kila Allah ya baka ƙarfi na wanda za ka ga dattijo abokin ubanka ne ko wan ubanka ne ya faɗi ko zai faɗuwa, sai ka tallabe shi. Faɗuwa kala kala ne. Akwai faɗuwar ƙasa, akwai faɗuwar sama. Idan ka san wan ubanka ko abokin ubanka ko ƙanin ubanka, kana da 100,000, ka tai ka kai mai 50,000, wallahi wata zai yi wahala.
Allah shi kama ma eji.
Ba wai kawai haka ya tuntuɓe ka sheko ka riƙe shi ba, ka kai ba, Allah ya sauka.
Allah shi ƙara kama ma ɗan sarkin Gwandu.
Ka zo ka ɗauki abin nan da Allah ba ka ba wa ubanka ko ka ba abokin ubanka. To tankar ka ba mahaifinka don bai da.
Ka zo.
Mutane sai ka ga kawai kowa nashi ɗaya nashi. Sannan kowa in ba ɗa ne abbe da lahiya ba, ɗan kowa abbe da lahiya babu ruwa. Kana ganin ɗan makwabcinka bai da lahiya, kana da iko da ka kai shi asibiti ba ka kai shi ba. Kana da abun da za ka taimaka mai shi ƙara shi kai ɗa ne asibiti ba ka taimake shi ba.
Allah ya baka da
Sai in naka da abbe da lahiya, sannan ka jawo mota ku gaban mutane ka ɗauki ɗanka kana buguwa kai shi asibiti. Shi ɗan makwabcinka ba ɗanka ba ne. Ya za a yi gobe shi gane ka bisa hanya ko da dare ji an yi ko ɓarawo gidanka ya bai zuwa, ko wuta ta tashi gidanka ya ta yi. Saboda ya kwanta tare da ɗanka duk ba su lahiya, ka to ka ɗauki ɗanka ka bar shi.
Mutum ka zuma.
Na sha faɗin wannan magana kuma kullum ina faɗin ta.
Ba da Allah. Ja gaba a bi ka da baya.
Duk wanda Allah ya ruha ma asiri, to Allah ya aza mai lalura, kamar addu'ar da malam ya yi. Duk wanda Allah ya azurta, Allah ya aza mai lalura, kuma duk wanda Allah ya talauta, kuma Allah ya aza mai lalura. To gwamma lalura arziki da lalura talauci. Dama shi arziki akwai wani mai kiran da cewa arziki adawa shi kaso. Wanda haka ba a hasada banza ne. So da duk kaga kana da arziki ko kana da wata ba aikin banza ne. To ka kai kai ta kuka.
Gaskiya ne.
So amma abin da ake nufi ka yi abun nan bisa ga tsari, bisa ga mutuntawa, kuma ka roƙi Allah shi ma kare. So in kana wannan Allah zai taimake ka. Amma babu dalili kai kana da abin da za ka taimako 'yan uwanka ko shi ya baka taimaki kowa ba, iyakaka da kai sai ɗiyanka. Ya za a yi mutane shi ya kusa ga girman ka?
Wala ba su.
Ya za a yi su mutunta ka? Babu ruwansu da kai don baka taimake su.
Gaskiya ka yi da su.
Baya ne.
To.
Bai da kowa.
Kullu yaumin ka tashi ba ruwan kowa da kai. Saboda sun san baka taimaki kowa ba.
In zaɓe ya kai, amma bai da kowa baya ne ɗan iska.
So
Ja gaba a bi ka da baya. Hankaltawa.
Wayannan abubuwan kai da Allah ya ba, ba yin ka ba ne, Allah ya ga dama ya baka. Allah ya zaɓo ka ne don ka taimaki al'umma. In ka ba su, Allah shi gode shi kare kai ya ƙara maka. In baka ba su ba, kana ji kana gani abun nan karewa ne. Kamar ni sha yanzu cikin wadarka kashi 95 har na waje, kashi 95 babu wanda zai shekara 20.
Inda baka iyawa, Allah ya ja hannunka ya kai ka da kai ne ya iya maka.
Kwarai kuwa, wani masu ɗauke ɗauke kashi 95 babu wanda zai shekara 20 ya Allah ɗaya san gaibu. Amma ko ka yi su ba su goma.
Allah shi ƙara ma lafiya da abin da lafiya ka ci.
Abin da nika bi ba zai fassara. Ni magana Allah na tsaya bisa gari.
Take.
Malami, Allah ya ce ga rayuwar ɗan adam bakin shekara nawa aka mutuwa? Shekara nawa?
60 au 70.
To, 60 na an ka ce shi a tabbas ko Allahu alamu. Ba tafsiri da iya ba, amma dai muna
Allah shi ƙara kama ma.
Ko ɗin nan da kun ji an ce option na babu tabbaci.
Gaskiya ka ta kai ka haka.
Tabbaci.
Ƙara kyau.
Wa'annan shekaru.
Amana
Allah shi ƙara kama ma.
Yanzu da bakin waje zakkuwa nan, in akwai mutum 100, mutum 85 duk sun yi shekara 40.
Haka take wallahi. Batun ka zuma haka take.
Daga shekara 40, 60 sauran ka nawa? In kai 42 sauran ka nawa? 18. In kana da 50 sauran ka nawa? To in ma 50 gare ka, aka ce ko 70, cikin mutum 80 'Yan shekara 60 zuwa 70 ba ka samu mutum uku masu kai shekara 70.
Take mai girma eh.
Sai wayan da Allah ya sa. Ba wai an ce ba a yi ba, ana haɗari ana yi, amma ƙwarori na.
Kowa zaburo a fashi ya kawo hajja na nan zaune.
Sannan kuma in ka ɗauki 70 ɗin aka wuce 70,
Allah ya sa ka gama lafiya da likita.
duk daɗin duniya abu uku.
Kawo hajja na nan zaune bisa da Tarbawarta.
Abu uku na daɗin duniya. Daga mata, abinci, kuɗi. To da ka wuce shekara 70 babu ko guda mai daɗi cikin
Wani nan izza ɗaya haka bai da kowa baya ne.
Abin da aka baka bai da wani rana. Kuɗin baka jin daɗin su, matan baka jin daɗin nama ma a sa maka baki mutuwa za ka yi. Kura ana sawa tana kwarara. To tun nan ka san an gama da kai.
Take.
Ya kamata lokacin da Allah ara maka na ƙuruciya kai amfani da shi, saboda wata rana kana ji kana gani za a yi ba da kai ba kuma an gama.
Ƙwarai.
So muna roƙon Allah Allah ya bisa ga daidai.